Sunana Zainab Mahadi, ni haifaffiyar 'yar jihar Jigawa ce a nan Dutse da nake garin jihar Jigawa. Na yi makaranta na a nan Dutse da ke nan garin jihar Jigawa. Na yi primary school and secondary school ina duk gaba ɗaya a nan jihar Jigawa na yi sa. Sannan yanzu haka na ɗora da karatuna na diploma da ke nan Polytechnic da ke Dutse. Na fara amfani da kafan nan ta sada zumunta na Facebook tun daga shekara ta 2011 har zuwa yanzu shekara ta 2023. Abin da ya ja hankali na na fara amfani da shi, akwai abubuwan da na ga da ake na faɗakarwa da kuma ilmantarwa a cikin shi wannan kafa ta sadawa na Facebook ɗin kenan. Kuma hakan yake jan hankali na har na sha'awar nima na buɗe nawa. Ina business haka ta kan shafin nawa, ina ɗora 'yan kayayyaki na saidawa, wanda haka ina tun ina ɗorawa za a gani mutane, wasu za su ce min suna so, wasu kuma za su yi shiru, wasu za su ce min Allah ya bada sa'a. Kaga wannan addu'a ce wanda baka sani ba, baka san bakin mutum ba, ya maka addu'a ta wannan shafin na kafar ta sada zumuntan da ya ga kayanka da kake ɗorawa domin saidawa a wannan kafar, wanda zaka ga mutum bai san ka ba, ya zo ya ga kayanka ka ɗora shi ta shafin ka, zai biyo ka ya ce yana so zai siya, kuma za a kai mai kashi cikin aminci ne. Eh, na yi soyayya a shafin da wani bawan Allah. Ba ɗan garin bane, ban taɓa ganin shi ba, bai taɓa gani na ba, sanadiyar wannan shafin da ya maka haɗu da shi. Soyayyar mu ta fara ne daga ya turan friend request, na karɓa, muka ɗan fara gaisawa, ana nan ana tafiya, sai ya gwada yana sha'awar yana so na, wai ina burge shi ta abubuwan da misali da nake ɗan yi haka, zan ɗan yi ɗan rubutu ne na kan ɗan faɗakarwa wa mutane kai haka kaɗan dai a dai shafin nawa. To shi kuma wannan abin ya ja ra'ayinsa har ya ji yana so na, kuma yake da burin ya aure ni. Tafiyan mu dai ta fara nisa da shi. To da yake soja ne, ba a garin yake ba, ɗan Jos ne. Ya fato har gidanmu ya zo shi saboda wannan ya ganni da ido, ba wai ganin hoto ba, ya ga zahiri din, ya ga din wannan da muke chatting da ita ta kafar sadawar ita ce din. To abin da ya kawo shi ya zo har garin mu, iyaye na suka gan shi suka aminta da shi, soyayyar mu ta ɗan yi nisa. To ka san dai aka ce kaddara, Allah kuma sai ya kawo kaddarar da ta raba mu da shi, ba mai aure ba. Amma har yanzu har gobe yana so na kuma yana bibiya ta. Matsalar da aka samu, iyayen shi ne suka bashi wata ya aura. To abin da ya faru kenan.
Akwai batu na harkar Facebook Connect ɗinnan da ake magana na masu amfani da kafar sadarwa ta Facebook musamman. Kina cikin tafiyar wannan ƙungiya?
Eh, to ina ciki gaskiya, saboda abin da naga an saka za a yi ya burge ni, kuma na ji a raina ina so in yi domin in zo nema in sada zumuncin da ake so a haɗa. Akwai malamai da aka wawware waɗanda za su ɗau batutuwan da za a yi ma mutane akan kamar wayewa matasa kai na yadda za su dogara da kansu domin su tashi su nemi na kansu, wanda za ka ga akwai matashin da yana zaune yana da matsalar da yana buƙatar ya ilimi ɗin, ya nemi ilimi, amma ba shi da kuɗin da zai biya wannan kuɗin makaranta. To amma idan aka waye musu da kai ta yadda za su nemi nasu na kansu, kaga wannan neman da za su yi a ciki suna neman haka za su taimaka wa kansu wajen biyan wannan kuɗin makarantar da za su yi karatun da zai kai su ga nasara. To abin da ake so za a yi bayani a kai kenan. Shi ma bayanuka da dama dai za a yi su, wanda kuma duk na karuwa ne gare mu. Ƙalubalen da na fuskanta, irin mazan da za su ringa biyo ka ta private suna maka maganganun da ba su dace ba. A gaskiya wannan shi ma ƙalubale ne babba, wanda zaka ga namijin wani ma bai dace ya biyo mace ba ma ya mata wata magana da bata kamata ba. Shi a matsayinka namiji, kai ma fa zaka haifa, saboda kai ma ba za ka ja ka ɗauki wayar yarka ka ga wani ya bi ta ta private yana mata maganar da bata dace ba. To wannan kaga shi ma babban ƙalubale ne da mata suke fuskantar su ta wannan shafin. To abin da yake bata min rai, kamar yadda idan wasu sun mun magana ban kula su ba sai su zage ni. To wanne yana bani haushi. To basu mutum bai san uzurinka ba, amma tashi guda in ya maka magana, ya maka magana, ya ga baka kula ba, tashi guda sai ya bi ka ya ringa zagin ka. To abin yana kwata min rai na wannan zagin da ake mini. Ko ɗaya bana wulakanci, domin ɗan adam ai yana da kima da daraja. Babu kyau ma a ce ka wulaƙanta ɗan adam, tunda kai bin ka yake yi saboda ka burge shi ne, ko kuma wani abu naka da kake yi yake burge shi yasa har yake following ɗinka. Domin kuwa ci gaba ne aka kawo, abin da ba a taɓa yin sa ba a yanzu za a yi sa. Tunda ka gani cewa duk macen da ta san kanta.
Kuma ta san darajar kanta, ba za ta zo ta yi abin da bai dace a gurin ba. Domin kuwa kaga ai zumunci za a sada. Mutum ne wani baka taba ganin shi ba, chatting ne kuke yi da shi wanda kaga ba gani kuke ta ido ba, kawai dai kuna rubutu ne wa juna. To yanzu kuma sai Allah ya kawo ta dama da za a sada zumunci. Da yanzu misali idan na ganka muka haɗu wannan taro da za a yi, muka haɗu da kai, ko da nan gaba na je garinku, na san ina da wanda na sani kuma za a karrama ni a wannan garin. Saƙona shine ina wa mutane fatan alkhairi da kuma musamman za mu ringa rubutawa a shafukanmu na Facebook da kuma abin da za mu ringa yi mai kyau ne ko mara kyau, kafin mu rubuta ma mu ringa tantancewa me za mu rubuta kuma me za mu faɗa wa jama'a. Mu ringa abin da mutane za su ringa ɗaukar ilimi a kai da kuma jan hankali akan mutane. Ana gode sosai.